Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kai da
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A kar ku manta da cewar kuna tare da Isiyaka Rabiu. A cikin wannan sabon bidiyo namu na yau, za mu nuna muku yadda za ka gane cewar wa yake bibiyar ka a cikin waya, kuma da yadda za ka kare kanka daga cikin masu bibiyar ka a cikin wayarka ta Android. So ku biyo mu cikin shirin kai tsaye domin ganin yadda za ku kiyaye da wannan abin da na zo a zan faɗar muku a cikin wannan bidiyo namu. So da farko dai, idan ka kasance wannan shine zuwanka na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ƙara samun wasu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za ka ga mafi akasari mutane da dama za ka ga ana bibiyan su ta cikin wayansu, za ka ga ana bibiyan su ta wajen dangane da ɓangaren kira ko message da waye da sauransu a layinsu dai ko da yaushe dai dukkan abin da suke yi da wasu, za ka ga wani yana nan ƙaddara cewar ko saurayinsu ne ko ɗan uwa ko kuma dai gashi nan da sauransu, za ka ga ana bibiyan su. So kai tsaye za ka ga idan kana so ka san cewar wai shin ma ana bibiyar ka a cikin wannan layi naka, a cikin wannan waya taka, ko kuma ba a bibiyan ka, kaga kai ba sani za ka yi ba, to kuma can ana bibiyan ka. Ƙarshen ta dukkan kiran da kake ɗagawa akwai mai saurara a gefe, ko kuma idan wayan ka na kashe da sauransu, za ka ga cewar wayan ka kai tsaye duk wanda ya kira ka zai shiga cikin wancan wayan wanda ake tracking ɗinka, wanda ake bibiyan ka. So kai tsaye za a yi kasancewar ana bibiyan ka a cikin wannan layin? Kai tsaye kawai sai ka shiga cikin wayanka kamar haka, sai ka danna lambobi kamar haka. Idan kana so ka tabbatar da cewar su waye suke bibiyan ka a cikin wannan layin naka. So kai tsaye idan ka je, tunda ka ga kai baka sani ba ana bibiyan ka ne ma ba a bibiyan ka, baka sani ba, kai tsaye idan ka je ka buɗe wayanka kamar haka, sai ka danna star hash six and sorry, sai ka danna number 6 1, sannan sai ka zo ka danna hash kuma. To a wane layi kake so ka tabbatar da cewa ana bibiyan ka ko kuma ba a bibiyan ka? So yanzu sim 1 ne ko 2 ko wanne ne ko ma wane irin layi ne naka. Kai tsaye idan ka tashi kawai sai ka tura a cikin, bari mu yanzu mu ɗauki kai tsaye mu ɗauki sim 2, sai mu ɗauka mu tura kamar haka. So a yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan zai buɗe maka fuska kamar haka. So idan ya buɗe ma, gashi nan sun rubuta call forwarding. So gashi nan voice not forwarded, data, gashi nan fax, SMS message, gashi nan sign, gashi nan dai har ƙarshe. Zaka tabbatar da cewar to a cikin wannan kowanne gashi nan yana nuna maka note ɗin nan. So daga ciki dukkan abu guda ɗaya da aka tabbatar da cewar ana bibiyan ka akai, wannan code ɗin da aka sa maka, kai tsaye idan ka ɗauka ka sa a cikin wayarka, zai nuna maka alamun cewar gashi nan wannan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan gashi nan ana bibiyar ka akai. So sai ka san yadda za ka yi ka kare kanka daga cikin wannan bibiyan naka da kake so. Yanzu zan nuna muku kai tsaye kuma yadda za ka yi ka kare kanka daga cikin irin wannan bibiyan da ake maka, yadda za ka je kai cancel ɗin wannan abun lokaci guda ba tare da ɓata lokaci ba. So kun ga dai mu yanzu a cikin wannan layin gashi nan kai tsaye babu wani mai bibiyan mu a cikinsa. So yanzu kai tsaye idan kana so ka misali a ce an ɗan akwai mai bibiyan ka a cikin layin naka, so kai tsaye idan kana so ka je kai cancel ɗinsa, shi kuma sai ka je ka danna #002, sai ka je ka ƙara danna hash. So idan ka je ka danna wannan code ɗin kai tsaye, shi kuma yanzu misali sai mu ƙara tura shi a cikin sim 2, shi ma kai tsaye shine zai nuna mana cewar ya je ya yi cancel ɗin dukkan wani mutum da yake bibiyar mu a kai. So to kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna maka a cewar service has been disabled kamar haka. So kamar yadda kuke gani, ya nuna mana cewar in ma da a ce da akwai wani mutum da yake bibiyan mu a cikin layin mu kai tsaye, so yanzu ya je ya yi cancel ɗin dukkan wani mutum da yake bibiyan mu a ciki. Duk wani tsari nashi, duk wani budget nashi ya riga ya rushe kenan. So a kai tsaye dai ɗan uwa, kamar yadda ka gani haka, za ta iya cewar idan kana da wata ajanda tsakaninka da wani ko wata da sauransu, ya kamata wannan checking ɗin ka ringa yin shi lokaci zuwa lokaci, ta yadda za ka tabbatar da cewar ana bibiyan ka ko ba a bibiyan ka. So kai tsaye za ka tabbatar da cewar idan ana bibiyan ka, za ka je ka danna wannan code ɗin, sannan ka je kawai ka cancel ɗinsa kai tsaye. Mun gode. Dan Allah kar ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko, ku danna mana subscribe a cikin wannan channel namu domin samun wasu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.